Saƙon da nake so fina-finai na su isar saƙo ne guda uku. Na farko dai ina so fina-finai na ya zama suna ba da darasi a cikin al'umma. Na biyu ina so su dinga nishaɗantar da al'umma. Na uku kuma ina so su dinga faɗakar da al'umma. To a sunana Abubakar Bashir Abdulkarim, wanda aka fi sani da Abubakar Bashir Mai Shadda. An haife ni a unguwar Ɗandishe, ma'ana a Dala Local Government kenan. A unguwar Ɗandishe aka haife ni. Shekara ta 30 a duniya. Yanzu ne zan cika shekara 31 in Disamba ta yi. Na shirya aƙalla fim ya kai 30. Yadda aka yi na samu kaina a cikin masana'antar fina-finan Hausa, gaskiya tarihi ne mai tsayi, saboda kusan zan ce tun ina ɗan ƙarami ƙarami sosai, ma'ana ina yaro, nake son 'yan wasan Hausa kuma nake bibiyar su. Soyayyar 'yan fim kusan zan iya cewa mahaifina ne ya saka min ita. Abin da ya sa ce mahaifina ne ya saka min ita shine kusan duk fim in ya fito a lokacin, duk sabon fim in ya fito, to mahaifinmu zai siyo mana ya kawo mana gida na bidiyo. Lokacin ana yin bidiyo kaset, har rentin ɗin kaset na ya a gida. Ma'ana rentin kaset cewar ya zama cewa duk wani fim sabo in ya fito a baki na ake ji a unguwarmu, Gadon Ƙaya kenan. Ina yin abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko dai ina shirya fim, na biyu kuma ina ɗaukar nauyin fim, na uku kuma ina yin talla. Ma'ana ina yi wa kamfanonuwa talla wanda nakan fito a cikin a matsayin jarumi na tallan a ciki, ina kuma kiran jarumai mu yi tare da su. Ina fara yin harkar fim a 2012 ne haka na fara, amma ba lokacin na fara producing ba. Producing na fara ne a 2014 da wani fim ɗin Hafiz Bello mai suna Bincike. Ba Ali Nuhu ne ya kawo ni harkar fim ba, shi ma Ali Nuhu a harkar fim ya gani. Na san shi dai kafin in fara producing fim. Muna haɗuwa a irin su Shai Plaza haka, inda nan ma 'yan fim sun zauna a ciki. Ali Nuhu darakta na ne, kusan zan ce a kamfani na yana cikin daraktocin da suka fi min aiki a kamfani na. Dan na ba Ali Nuhu directing fim aƙalla a kamfani na yana da yawa. So darakta na ne, so yawanci a wajen aiki za a ga muna wasa, muna raha, muna wa yanayin irin yadda muke ayyukan mu kenan gaskiya. Don ba da Ali Nuhu ba ma, da kowane darakta ni haka nake ina aiki. Saboda shi aikin yana buƙatar irin wannan salon. Na sai an samu kyakkyawar alaƙa tsakanin mai shirya da mai ba da umarni. To a matsayina na mai shiryawa, a matsayin Ali Nuhu na mai ba da umarni, muna da kyakkyawar alaƙa da shi ta aiki haka. Za ga ana wasa, ana raha, kuma ana yin aiki, ana samun abin da ake so. Wannan shine alaƙa ta da Ali Nuhu. Saƙon da nake so fina-finai na su isar saƙo ne guda uku. Na farko dai ina so fina-finai na ya zama suna ba da darasi a cikin al'umma. Na biyu ina so su dinga nishaɗantar da al'umma. Na uku kuma ina so su dinga faɗakar da al'umma. Waɗannan su ne abubuwan da na fi mai da hankali a kansu a cikin fina-finai na. Akwai fim ɗin Hauwa Kulu, wanda Hauwa Kulu labari ne wanda kusan lokacin da aka sake shi a sinima, fim ɗin kusan zan ce duk rabin, in aka ce a cikin kashi 100, kashi 90 ɗin da suka kalli fim ɗin na tabbatar sun amfana da abin da suka yi, wasu ma sun yi kuka. Dan ko ni da na kalli fim ɗin bayan an gama editing ɗinsa ina kallon shi a sinima sai da ni kuka saboda saƙon da yake ɗauke da shi akan illar fyaɗe. Akwai fina-finai irin su Takara, ga sunan fina-finai masu ɗauke da muhimman saƙo. Insha Allahu aure na yana tafe nan ba da jimawa ba in Allah ya yarda. Abinci kala biyu na fi so. Ina son shinkafa da wake, ina son soyayyar doya da ƙwai da shayi a haɗa lokaci ɗaya. Wannan shine abincin da na fi so. Ko daga bacci na tashi, abin da nake fara yi shine in duba WhatsApp ɗina, in duba Instagram ɗina. Waɗanda suke bi na yawanci gaskiya masoyana ne na haƙiƙa, wanda ko da kuskure ne, ko da na aikata wani abu wanda ba daidai ba, sukan yi min DM. Ni duk fim ɗin da na shirya gaskiya yana burge ni. To amma fim ɗin da ya fi burge ni a cikin fina-finai shine Hauwa Kulu. To kusan gaskiya ni duk jarumin da na saka a cikin fim ina son jin daɗin, amma dai yawanci gaskiya ni a film industry jarumin da na fi so ne aiki da shi shine Abubakar Bashir Mai Shadda. Fim ɗin Aisha ji ne kamar da ana aikin kamar na fita da gudu. Abin da nake nufi na fita da gudu shine labarin yana da wahala. Dan daga farko kafin a fita fim ɗin ba mu ɗauka fim ɗin haka yake ba. Da muke karanta labarin sai muke ɗauka aiki ne wanda mun fito za mu yi shi, amma wallahi da aka fara aikin, aikin ya ɗan wahalar da mu, bayan wahalar da mu dai amma kuma an samu abin da ake so. Dan kusan zan ce a cikin fina-finan da na shirya ma a ɓangaren layin Hausa fim, ban taɓa yin fim kamar Aisha ba gaskiya. Gaskiya daga farko a gidanmu ba a yadda ba. Dan yadda nake yi, ina ɓoye sunana ne. Wani wajen in sa B Mai Shadda ko kuma in sa Abubakar Mai Shadda lokacin ina production manager kafin in fara producing. To abin da ya tona mun asiri, akwai mai gida na Abba Miko Yakasai wanda muna tare da shi, na yi aiki a ƙarƙashin kamfaninsa kuma mai gidana ne. Mahaifina ya banni na fara yin harkar fim ne ta dalilin Abba Miko Yakasai. Domin akwai yayan Abba Miko Yakasai wanda yake Saudiya, sunan shi a Sadiku, ya rasu ma. To gaskiya aminin mahaifina ne sosai. To tunda Abba Miko Yakasai na harka kuma ƙaninsa ne, sai mahaifina ya tuntuɓe shi ce to ga dai Abubakar na yana so ya fito ya fara yin sana'ar fim, to kaza kaza, amma dai suna tare da Abba. To gaskiya kusan Abba Miko Yakasai shine mutumin da ya shige min gaba aka bar ni a gida na fara yin harkar fim. Burin da nake so na cimma a cikin wannan masana'anta tamu shine ba wai iya a ce na shirya fina-finai na iya Kannywood ko na Nollywood ba. Ina so in zama international producer. Abin da nake nufi da international producer ni a ganina shine ina so na zama shahararren producer da zai iya shiga ko ina a duniya, shirya kowane irin fim na duniya.
Ko ma wani irin fim ne a sa'ar misali, in dai fim ne wanda bai saɓa wa addini na ba, bai saɓa wa tarbiyya ta ba, bai saɓa wa al'ada ta ta Bahaushe ba, zan iya yin sa. Ma'ana zan iya shirya fim ɗin kudu tunda akwai labarai da yawa da zaka iya wanda ba sai an yi wasu abubuwa a ciki ba. In ta kama za a iya gani na shirya fim a Hollywood, in ta kama a ganin a Bollywood, duk dai ni gaskiya abin da na fi so a rayuwata shine fim. Babu wani abu da na fi ƙauna a rayuwata fiye da fim. So a layin sana'a kenan. Na samu abubuwa da yawa a dalilin harkar fim wanda babu abin da zan ci Allah subhanahu wataala sai dai in gode masa. Har yanzu a cikin fina-finai na waƙar da ta fi soyuwa a raina shine waƙar da abokina Umar M Sharif yayi, waƙar Mariya. Ni na fidda wacce nake so a zuciya idan zan faɗa muku sunanta Mariya.